Alaikum warahmatullahi. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON.
To ranka daɗe, ga shi yau ranar Hausa ta duniya. Daga cikin kalmomin da ake amfani da shi a Hausa, kalmar namiji a ɗora a mace, kalmar mace a ɗora namiji. A matsayin ku na marubuta littattafan Hausa da kuma irin wannan rana tuna da Hausa ta duniya, me za ku ce akan wannan?
To, a kullum muna cewa ita karɓaɓɓiyar Hausa wadda masana ko malamai na harshe suka yarda da ita, ita ya kamata a dinga yi a rubuce. Wani lokacin ba za ka hana mutane in ka fito daga wasu yankuna kalmomin da suke faɗi. Misali, mu ka ga tsayayyiyar Hausa ko in ce karɓaɓɓiya, babu yanda za ka rubuta cewa mota na, mata na, waya na, sai dai ka ce motata, matata, wayata. Saboda in ka duba lamirin dukansu mata ne. To mafi yawa kuma abubuwa da suke na jinsin mata suna ƙarewa ne da, ba za ka ce wayana, sai dai ka ce wayata, ta, ta, matata, motata, ka gane? To irin wannan za ka ga sannan kuma
Wane ƙabila ne suke amfani da irin wancan harshen kuma Hausawa ne?
To, akwai a Hausa ma in ka shiga ɓangaren Zaria, za ka ga da yawa suna cewa na, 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 maimakon ta, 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 ta. Amma kuma su ma sun san a rubuce a tsayayyiya ko karɓaɓɓiyar Hausa ba daidai ba ne. Amma tun da watakila kalma ce ta baka, ana cikin hira za a faɗi da sauransu. Shi sa ma muka haɗu da su zage-zagen za mu ce a gyara dai, ba dai waya na ba, ba mata na ba. Sai dai ka ce matata, wayata, motata, ka gane? So saboda haka kamar in ka zo ka ce gidana, in ka ce gidata, ai ka ga ka yi gwaranci wannan. Yauwa, to akwai irinsu da yawa za ka.
Irin su yankin Katsina da sauransu duk suna.
Katsina gaskiya ba su da wannan matsalolin na su ce wayata, mota, a wayana, mota na, ba su cika wannan matsalolin ba. Sai dai daga wajen Zaria. Sannan kuma wasu wuraren a ƙasar Hausa akwai wasu wuraren saboda yawan cuɗanya da sauran mutanen da suke mai da mace namiji ɗin, za ka ga sun kokkoyi haka da sauransu.
To ya za a gyara irin wannan?
To gyaran da za a yi shine iyaye a cikin gidajensu su ya kamata. Ko ni wata rana a cikin gidana na taɓa jin wata 'yata ta ce, "Miƙo min wayana." Na ce, "Ke a nan gidan za a yi wannan gwarancin Hausa?" Na ce kar ki sake. Sai dai ki ce wayata, ba za ki ce wayana ba. To iyaye mata da maza idan ma su ma sun iya Hausa kenan. Yauwa, don akwai Hausawan da ba su iya Hausan ba. Ko in ce ba su iya faɗin kalmomin da suke karɓaɓɓu ba ko daidaitattu ba. Amma in dai ka iya, in ka ji an yi kuskure to sai ka dinga gyarawa. Malamai a makarantu su ma in sun ji yara suna yin Hausa ba ta karɓaɓɓiya ba ko ba wadda aka yarda da ita ba, su ma sai su dinga gyara musu, a'a ba kaza ake cewa ba.
To daga ƙarshe, irin wannan rana ta Hausa ta duniya, me kuke kallo irin ranakun da ake yi?
Wannan shine. To muna kallon dukkanin ranakun nan ranaku ne masu muhimmanci. Mu ma fatan da muke shi ne duk duniya a dinga yin wannan rana, tunda na ga yanzu a America ma na ga wasu za su yi. Gashi can a Ghana, a Kamaru, a Chad, a Nijar, a Najeriya. To muna fata ya gauraye duniya gaba ɗaya in sha Allah.
Kowane ɓangare kenan.
Kowane ɓangare in dai akwai Hausawa a ciki suna zaune, tunda babu inda ba za a samu Bahaushe ba mafi yawa.
Inda akwai an ce akwai harsunan da suke sun iya Hausa ƙasashen Larabawa da sauransu.
Yauwa, za ka ga a cikin Saudi Arabia ana yi, a cikin America, a Faransa, a Germany, a sauransu suna akwai community ko ƙungiyoyi da suke na Hausawa mazauna wannan wuraren. To su ya kamata su dinga assasa wannan saboda babu wanda zai taimaki harshenka kamar kai mai harshen. So shawarar da nake ba da ko kiran da nake kenan ga dukkanin kowane Bahaushe a ina yake a duniya, to ya ƙoƙarin ya assasa wannan rana ta Hausa domin ta.
To wane fata ake da na wannan rana?
Fata da muke shine a yi ta lafiya a gama lafiya, kuma muna fatan Allah ya sa ta karɓu kamar yadda sauran abubuwa na duniya da ake ware musu ranaku suka karɓu.